Masu kallon mu kai tsaye, ga mu mun zo babbar hedikwatar koyar da sana'o'i da kuma sana'o'in da ake yi na gyare-gyaren robobi a motoci, babura, nau'in ababen hawa kowane iri ne na dangin roba, inda za mu tattauna da mai girma shugaban wannan ƙungiya na jihar Zamfara, wanda ya yi ta faɗi tashin ganin ɗora matasa kan layi, wanda da farko za mu so mu san cikakken suna.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Abubakar Bello. State chairman na masu liƙin roba a Dole Gusau, Zamfara State.
An yi canjin gwamnati cikin wannan watan da muke cikin, har rantsar da sabon gwamna, wanda jihar Zamfara na da ƙalubale da yawa. Wannan gwamna sabo da ya zo yana da ƙuduri na tallafawa matasa. Shi a matsayinku na matasa masu neman na kai, waɗanda kuma suke da dabaru daban-daban na sha'anin kasuwanci, a yawace-yawace da gwamna ya yi a mataki daban-daban a babban birnin tarayya Abuja, wani fata gare ku ga sabon gwamnan nan?
Masha Allah. Fata alkhairi zuwa ga wannan jiha ta Zamfara, zuwa kuma ga mai girma gwamna da sauran manyan-manyan jigajigai 'yan siyasa, zuwa ga 'yan majalisoci, zuwa ga rep waɗanda aka zaɓa domin cincinta su domin ceto jihar Zamfara daga wannan hali da take ciki. To, na farko dai ina ma mai girma gwamna barka da arziki, kuma barka da wannan gwagwarmaya da ya sha akan wannan juyayi na jagoranci al'ummar jihar Zamfara da kewayenta gabaki ɗaya. Kuma ina addu'a gare shi, Ubangiji Allah ka shige mai gaba ta inda yake iya da inda ba iyawa. Sannan kuma muna mai fatan alkhairi ƙwarai da gaske. Sannan kuma magana ta ta farko zuwa ta biyu zan ce ma. Sannan ina kira ga girma gwamna bisa ga cancantar tashi da aka diba aka zaɓe shi a matsayin gwamnan jihar Zamfara, bisa ga ƙudurorin da aka gare shi na son ci gaba al'ummar jihar Zamfara da kewaye. A matsayina na mai aikin hannu yasa na zo wannan gidan TV mai albarka domin in tofa albarkacin bakina ga wannan tafiya mai albarka ta Honorable Dr. Dauda Lawal Dare. Ina mai fatan alkhairi da shi da dukkan waɗanda Allah ya ba jagoranci. Wannan ne bayani na zuwa gare shi, kuma bayani na zuwa ga al'ummar jihar Zamfara bisa ga alƙawallan da yi, alƙawali biyu zuwa uku wanda ya kai huɗu. Na farko, matsalar tsaro da ta sha muna kai al'ummar jihar Zamfara da kewaye. Na biyu kuma akan matsala yawanci ta ruwa. Na uku akan matsala yawanci ta ceto jihar Zamfara bisa ga yanayin talaucin da muke ciki. Abu na huɗu shine bisa ga ƙuduri na ya za a yi matasan jihar Zamfara su samu sana'o'i waɗanda za su dogara da kansu. Domin gaskiya matsalar jihar Zamfara tana da yawa. Mai girma gwamna sai ya yi haƙuri. Fannonin da an kai da illolin da an kai da matsalolin da a cikin jihar Zamfara, sai ya daure, sai ya haƙuri. Sannan kuma sai ya yi ƙoƙarin samun mashawarta mutanen kirki waɗanda ka son ci gaban jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara gabaki ɗaya. Domin jihar Zamfara muna cikin wani yanayi. Matsala ta farko wadda nake fuskanta ne, wadda na gani zahiri a matsayina na matasa, matsala ta rashin harkar yi a jihar Zamfara. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ka kawo mana matsalolin ta'addanci. Yanzu idan ka dibi harkar ta'addanci ta riga ta waye ta birni da ƙauye. Kowane sashe da abubuwan da ka damo su. An yi lokacin da mu can cikin jihar Zamfara, yawanci nan na ma state cikin jiha, abun da ka damu mu yawanci akwai 'yan sara suka waɗanda kwararo ba ka da ikon da za ka shiga da wayarka sai sun an ta. Sannan ga ibtila'in ga da ka samu mutanen ƙauye. Mun san cewa lallai tabba akwai fama zuwa ga mai girma gwamna, kuma sai mun taya shi da addu'o'i na alkhairi. Sannan ne mai girma gwamna bisa ƙudurori ne na taya na ƙoƙarin sa matasa, samun matasa harkar yi. To gaskiya wannan manuwa ce mai kyau mai girma gwamna ya ɗauko, domin ta wannan ɓangaren ne za a samun a ceto jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara ta wannan ɓangaren. Domin ma Musamman matasan jihar Zamfara ba su da harkar yi wallahi ƙwarai da gaske. Kuma abun da ya kawo mana rashin harkar yi, jihar Zamfara ba mu da ma'aikatun ne waɗanda za ka je ma'aikata ka isko mutum 200 zuwa 300 cikinta. Ɗan talaka wanda bai da harkar yi ba za ka samu wannan ma'aikatar jihar Zamfara ba. Amma mun san cewa insha Allahu bisa ga waɗanda ƙudurruka na mai girma gwamna da ya ce zai yi, kuma muna taya shi fatan alkhairi a matsayinmu na masu sana'a hannu. Insha Allahu muna nan tsaye tsayin daka mu ba shi goyon baya bisa ga ƙudurori ne su samu su cika, a rage zanna gari banza. A matsayin mu yawanci nan ne kana ganin muna masu sana'a hannu, a matsayina na ciyaman na masu liƙin roba a nan Bello Gusau, ina da matasa da dama waɗanda na koya ma wanga aikin. Aƙalla insha Allah na koya mutum fiye da wajen kusan 40 da wani abu wanga aikin. Kaga idan ana samun ire-iren mu, kaga za a samu rage zanna gari banza. Sannan akwai wata matsala na wadda ke gudana a jihar Zamfara. Mai girma gwamna ya ƙoƙari ya ceto al'ummar jihar Zamfara, musamman talaka ire-iren mu daga waɗannan abubuwa. Yanzu nan ne masana'anta ta ina son in samu wani wuri wanda ya fi wanga, wanda zan a sa mu zo a yi gwamnati ta shigo cikin lamarin nan ne ta buɗa muna wuri wanda ya wanga, wanda za mu zo mu yi rijista, don muna da rijista ta gama, muna da ta gama. A shirye muke mu zo a ƙara muna ƙarhi da ƙarhi wanda za mu zo mu ɗauki yaran matasa waɗanda ba su da harkar yi mu koyar da su ga sana'a domin ceto jihar Zamfara bisa ga halin da take ciki.
Kana ga idan mai girma gwamna ya ga wannan bidiyo naka, watakila akwai buƙatar a kawo muku matasa, za ku iya horar da su ta wannan sana'o'i naku daban-daban?
A shirye muke da wannan al'amarin, domin yawanci ciwon uwa, ciwon ɗan an ce na uwa ne. Duk abin da ya shahi mai girma gwamna ya shahi mu. Bisa ga ƙoƙarin da yake so ya ceto matasa cikin halin da suke ciki, shirye muke mu ba da tamu gudunmuwa akan duk inda ya kira mu za mu amsa kiran da ya muna. Kan nan kuma muna kira wa gwamnati sai ta shigo cikin wanga al'amarin namu, domin gaskiya akwai abubuwa waɗanda suke ci mana tuwo a ƙwarya. Na farko dai ni nan ne a matsayina wanda ya koya mutane wagga sana'a, kullum ƙarhi na raguwa yake akan ɗaukar yaran matasa da nake yana koya musu wagga sana'a, domin ba ni da wani jari wanda zan ce lallai zan ɗauko wasu yare yanzu zaman da ake ciki waɗanda zan koya musu wagga sana'a. To ina ɗaukar matasa yare ina koya musu wagga sana'a, har na kai yanzu ban da ƙarin da zan siyo wasu kayayyaki waɗanda zan zo in koya musu wagga sana'a domin a samu ci gaba. Domin ni akwai yaran da aka kawo man domin in ɗauke su koya musu wagga sana'a, ban da wannan ƙarfin gaskiya da zan ɗauke su. Yana ɗaya daga cikin abun da ya discourage nawa ga sana'a ta. In ka lura yawanci akwai matasa waɗanda ne yayi waɗanda ka ci ƙarƙashin wagga sana'a, akwai wasu waɗanda a cikin nan Gusau, akwai wasu waɗanda a ƙauyuka irin Ƙaura da sauran wasu ƙauyuka waɗanda ba sai na zana su ba. Sannan ne yanzu ma nan cikin jihar Zamfara yanzu duk inda ka ga wanga bridge na masu liƙin roba daga nan ya hita muna yayi su. To don haka kaga idan gwamnati ta zo ta shigo cikin wanga al'amarin namu ta muna tallafi, in ma wani wuri za ta samu mana wanda za ta investing ɗin wurin ya zama ilalle wurin koyarwa ne gare mu, a shirye muke. Domin mun san cewa ilalle har kwanan gobe da jibi wallahi akwai matasa da aka son a samu in koya musu wanga aikin, ban da hali, ban da zarafin da zan ɗauke su. Sannan kuma a lokacin in ka lura waggarin tamu ba haka take ba. Samun dimokuraɗiyya ce sai mun ka samu wani jajirtaccen ɗan siyasa mai son ci gaban jihar Zamfara, mai son ci gaban al'ummar jihar Zamfara, wanda shine Honorable Kabiru Ahmad Mai Fale. Yana ɗaya daga cikin wanda ya kawo mana gudunmuwa da tallafi a wannan masana'anta tamu. Bisa ga wanga tallafin da ya zo ya muna na ga masana'anta tamu, ta wannan ƙarƙashin ne na samu yawanci yara matasa waɗanda na ƙara koya ma waɗanda aikin. To don haka har yau jiya ina da rauni ga wannan koyarwa ɗin. Bisa ga ƙudurin mai girma gwamna na shigo gidan wannan TV mai albarka in to alfarma baki na abin yawanci masu husa ire-iren mu a taimaka musu, in buɗa musu wani wuri za a buɗa musu wani wanda za su koyar da matasa wannan aiki kowane iri ne. Akwai mutane masu ƙwaƙwalwa waɗanda Allah ba basira wanga aikin hirin da aka rufe.
Akalla kuna da kamar mambobi sama da nawa?
Yanzu nan wuri na nan ne ina da mutum wajen kusan 40 da wani abu, bancin waɗanda ne yayi.
Bayan ƙananan hukumomi.
Bancin ƙananan hukumomi waɗanda ne yayi.
Kaga yan ana samun ire-iren mu, yawanci ana rage zanna gari banza, ana samun ci gaba al'umma. Kan nan na sani ba ni da husa'a ba. Akwai matasa da dama yawanci waɗanda sun ka ƙware ga husa'a, amma saboda rashin tallafi ba ƙarfi, ƙwaƙwalwar nan tashi yawanci tana nan bakin nan ne, bai da ƙarfin da zai jawo mutum uku, huɗu, biyar, shidda ya koya musu wannan sana'a. Amma in an ka samu gwamnati ta shigo tana neman ire-iren mu, in ma wuri za ta ware muna wanda za mu zo ta ɗauke mu matsayin ma'aikata masu koyarwa, duk ba laifi ba ne. In kuma za ta zo ne ta ƙara investing ɗin wurin mu ya ƙara faɗuwa da ɗaukaka akan wasu abubuwa, duk shirye muke. Kamar yadda wasu jihohi ka yi yanzu, ka Katsina akwai wasu waɗanda an ka ɗauka an kai musu kyaututtuka akan matsalar harkar ƙwaƙwalwa da sun kai. Akwai wani wanda ƙera mota, akwai wani wanda ƙera jirgin sama, akwai wasu nan ga sunan da dama. Amma idan gwamnati na ƙoƙarin yin waɗannan abubuwan, insha Allah za a rage zannan gari banza. In ka bi shiya shiya, za ka ga matasan mu ga sunan ba su da harkar yi.
To chairman, kasancewar babu lokaci, za mu ɗora wani lokaci insha Allah za mu sake baka dama. A madadin da yake duk chairman ya riga ya maganganun dunkule, a madadin dukkan 'yan uwa abokan aiki, musamman shi shugaban wannan tasha ta Bahsan Online TV, da ni kaina da na gabatar da shi chairman da muka tattauna da shi, muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Chairman, muna godiya ƙwarai da gaske.
Godiya nake, assalamu alaikum.